Ta wani jiya wata mata ta tambaye ta ce, malam, an ce wai mace za ta tashi da mijinta na ƙarshe a lahira. Na ce eh, in dai har suka mutu da aure. Ta ce to ya ni mijina bana jin daɗin sa anan. Da haka ka roƙa mu Allah kan mu tashi tare. Na ce ai hajiya, abinda baki gane ba, wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Ai ko da mijin naki zaki tashi da shi hajiya, ba irin mijinki na duniya bane wanda yake ɓata miki rai, ba kuma irin matarka ta duniya bace wacce kake ɓata mata rai. A'a, an riga an cire ɓangaren damuwar da ɓacin ran. In kika nace in kika ga mijinki a lahira, in dai ɗan aljanna ne ke aljanna ce, to duk abin da ya miki a duniyan nan da abin da kika yi masa ba za a tuno ba. Za ki ji kina tsananin sansa saboda an cika zuciyarki da sansa, an cika zuciyarsa da sanki. So za ku zai mantar da ku abubuwan da kuka yi a duniya. Ki kwantar da hankalinki, abin da zaki roƙa hajiya, Allah ya sa a shiga aljannar. To sai Allah ya ce azwajun mutahhara. Ɗahara da Allah ta'ala ya faɗa cewa zai mata tsarkakakku. Mun san muka kalli inna Allah yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Malamai sukan ce tsarki guda biyar ne. Akwai qalb, ta ake tatahirul qalb ko taharatul qalb, a tsarkake mutum zuciyarsa ya zama ba gillu, ba hassada, ba keta, ba mugunta, ba sharri, ba ƙiyayya, ba san rabuwa, ba kul'i, ba dalaq. To a cikin aljanna an tsarkake zuciya, ba ta tunanin wannan. Sannan taharatul abin nan wato a'da, gabbai, arkan, gaban mutum a tsarkake shi, bai jin zai aikata laifi da hannunsa ko da bakinsa ko da kafarsa ko da kaza. Sannan kuma ga taharatul badan, jikin nan baya dauɗa, baya datti, baya ƙazanta, ba jin wani abu na wari ko tsami a jiki. Ga kuma taharatul thiyab, tufafi su ma sun tsarkaka, babu alamar wato tufa ta yi dauɗa ko ta tsufa ko ta ragwargwaje ko kuma a'a jikinka haka tufanka yana jikinka, in kai kawai niyya a zuciyarka sai kawai kaga ya canza ya koma kore. Shi yasa Allah ya siffanta kayan aljanna da korrai, saboda kore yana cikin kalar da mutum baya gajiya da kallonsa. Shi yasa zaka ga ai abin nan a cikin gidaje ake shuka fulawoyi da kwarran abubuwa saboda su ɗauki hankali. Aliyahum siyabu sundusun khudurun, ko kwarran tufafi za su sa kuma na alhariri. To sai Allah ta'ala sai kuma ɗaharatul makan, guri. So idan waɗannan biyar ɗin suka tsarkaka, zuciya ta tsarkaka, gaɓɓai suka tsarkaka, tufafi suka tsarkaka, jiki ya tsarkaka, guri ya tsarkaka, to ba abin da ya rage wa mutum yanzu sai abu ɗaya. Shin wannan daɗin zai ƙare ko ba zai ƙare fa? Don duk abin da mutum yake tsoro a duniya, ko kai ka ƙare ko abin hannunka ya ƙare. Ko ba shi bane abin tsoro, ko mu ƙare ko abin hannunmu ya ƙare. To sai Allah ya ce wa hum fiha khalidun. Wannan ni'imar da sakamakon da za a yi maka na dindindin ne. Kai aikin da kai mai iyaka ne, amma kuma sakamakon da za a yi maka ba shi da iyaka. Shi yasa aka ce abin da Allah ya sa yawa muminai sakamakon dindindin, saboda su ma da an bar su a duniya ba za su daina sallah ba dindindin, ba za su daina azumi ba dindindin. Sun nuna wa Allah sun yi ta ibadar har suka mutu a kai. Wannan sako suke cewa Allah da ka ban mu a duniya dindindin, ba za mu daina bauta maka ba dindindin. Da haka sai Allah ya ce to ni kuma tunda kun yi aikin da kuka nuna min ku masu imani ne na dindindin, ni kuma zan ba ku sakamako na dindindin. So abin tsoro ko kai ka ƙare ko abin hannunka ya ƙare. To a aljanna mu ba za mu ƙare ba, aljanna ma ba za ta ƙare ba. To wannan yana cikin abin da zai faranta maka rai in ka ɗauki Alkur'ani ka karanta wannan aya, za ka ji wannan daɗi a ranka.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.